Mutane da yawa sai su ce GB WhatsApp. In dai aka ce ana abu kaza a WhatsApp, to kar ka saka lissafin GB WhatsApp, domin GB WhatsApp ba wai WhatsApp ne na kamfanin WhatsApp ba. WhatsApp Messenger da WhatsApp Business shine ainihin application na kamfanin WhatsApp. Wannan WhatsApp ɗin da kuke amfani da shi na wani ne wanda ya zauna shi ma, ko kuma in ce wasu wanda suka zauna suka ƙirƙire shi domin su cika wasu domin su biya waɗansu buƙatun nasu, domin su samu bayanai, domin kuma su ɓata kasuwancin wasu, ko kuma domin su ma su samo da kansu wani kuɗin shiga. WhatsApp GB ba wai ainihin WhatsApp bane ba, da duk sauran wani WhatsApp da za ka gani in dai ba WhatsApp guda biyun nan ba, da WhatsApp Messenger da WhatsApp Business. In dai ba a cikin wayannan biyun ba, to duk wanda ya kasance kana yin amfani da shi, to ya kamata ka dakata da amfani da shi, ka je ka ɗauko ainihin WhatsApp wanda komai naka ya fi shiga tsaro ta nan, domin shi ne ainihin wanda WhatsApp ya yarda da shi, domin wannan ba na kamfanin WhatsApp bane ba. Domin na kamfanin WhatsApp kai tsaye za ka iya zuwa ka ɗauko shi a Play Store, kuma kai tsaye za ka iya zuwa ka yi updating ɗinsa, domin WhatsApp ba wai expire yake yi ba. Kawai updating ɗinsa ne da ake sake yi, sake nuno maka ya yi expire, ka ɗauki wani ka ƙara turawa. Amma dai mafi muhimmanci shine ka je Play Store ka yi updating ɗin WhatsApp ɗinka. Wannan shine hanya mai sauƙi, hanyar da za ta ɓulle da kai. Amma dai kar ka tsaya wani zancen kana cewa kai za ka yi amfani da GB WhatsApp domin yana da wani abu da WhatsApp bai da shi. To amma dai a shawarce shine ka ɗauki WhatsApp dai mai suna WhatsApp ka yi amfani da shi. Shi ne nan ya fi maka amfani. Idan kuma kana da wani business, za ka iya ɗaukar WhatsApp Business. Ga WhatsApp ɗin nan guda biyu, WhatsApp Messenger da WhatsApp Business. Za ka iya zuwa Play Store ka je ka yi searching ɗinsu, za ka iya download ɗinsu kai tsaye.